To matsalar da ciwon nono, kowane irin ciwon nono ne ba a cire ba. Ciwon nonon nan na sanyi ne, ciwon nonon nan a'a yaye kika yi ya kumbura yake ciwo ko yake zuba, ciwon nonon nan na ƙaiƙayi ne wanda yake faffashewa, ciwon nonon nan na kansa ne mai fitar da ƙulalai a ciki ko mai tauri ko mai laɓa-laɓa, kowane irin ciwo ne, ga wani sirri da za a baku. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na kowace rana insha Allah. To, kun san kullum ina faɗa in ce in tambayoyi suka yi yawa, kuma wani lokaci ka ce wancan sai ka amsa mai, wani ka amsa mai, wani kila baka amsa mishi ba. Saƙonnin suna shigowa da yawa, shi yasa lokaci idan muka ga lura da tambayoyi sun haɗu kusan masu kala ɗaya, to sai mu fitar da bidiyo mu ba da amsa ko kuma mu faɗa abin da muka sani a kai. Matsala ce ta ciwon nono. Ciwon nono kala-kala ne. Ciwon nono mata suna yawan fama da shi. Akwai wanda haka nan nonon zai ga ana yana ɗigar ruwa kawai ya taɓata wa mace, kuma ba shayarwa take ba, kuma ba yayi ta ba. Akwai ciwon nono wanda yake sa kan nonon kaga yana tsatsagewa ko kuma yana feso ƙuraje. Wannan duk matsala ce ta ciwon nono. Sannan ciwon nono, akwai ciwon nonon da za ka ga ƙulu ya fito, in aka taɓa za a ji ƙulun. Yayin da aka ɗan yi wani magani sai ya canza makan. Wannan duk ciwon nono ne. A wani nonon kuma za ka ga idan ƙulun ya fito tun yana ɗan ƙarami yana ƙarami sai ka ga yana girma. To wannan shine ake kira da kansa, wanda idan ba a yi magani ba kuma an jajirce wajen farkon matsalar da aka gani har aka bar shi ya ta'azzara, wa iyazu billahi, sai ka ga an samu babban matsala. To matsalar da ciwon nono, kowane irin ciwon nono ne ba a cire ba. Ciwon nonon nan na sanyi ne, ciwon nonon nan a'a yaye kika yi ya kumbura yake ciwo ko yake zuba, ciwon nonon nan na ƙaiƙayi ne wanda yake faffashewa, ciwon nonon nan na kansa ne mai fitar da ƙulalai a ciki ko mai tauri ko mai laɓa-laɓa, kowane irin ciwo ne, ga wani sirri da za a baku. Ku yi amfani da wannan sirrin, insha Allahu rabbi za a ga amfanin shi kuma za a yi mana addu'a. Muna fatan za a gwada. Wai an ce sai an gwada akan san na ƙwarai. Wannan a taimako ne haƙiƙa wanda za mu iya cewa gwadajje ne. Kuma insha Allahu rabbi idan kuma kuka gwada za ku ga amfanin shi kuma za ku ga tasirinsa. Ku yi haƙuri, magani karatu ne. Wallahi duk iliminka in aka shigar da kai wani fagen sai dai kai shiru. Akwai abubuwan da za a ɗauko a baka a ce magani ne, kai ta mamaki ya za a iya zama magani. To rashin sani ne, amma in mun sani ba damuwa. Abubuwa ne za a haɗa, abu ɗaya ne za a ɗauko ya amfani da shi, ba abu biyu ba. Shi ne kashin zomo. Zomo dai kun san zomo ga yanan ana kiwon shi a gidaje. To wannan kashin shi za a ɗebo. Idan aka ɗebo shi amma busasshe, dan ka je wajen masu kiwo suna tara shi domin akwai amfaninsa da yawa, ba wannan ba ne kaɗai. To idan aka samo wannan kashin zomon kamar cikin ƙaramin cokali, sai a wato sai a ɗan daddaka shi haka, sai a zuba ruwa. Idan an zuba ruwa sai a tace. In aka zuba ruwan nan aka tace shi, aka zuba ruwan aka tace, sai a shanye, ya'ani yake ruwan, sai a sha ruwan. So wannan diddigan wanda ya zamanto ya rage, to shi za a ɗiba. Kamar yadda na faɗa, idan mai ƙaiƙayi ne kan nonon sai a shafa. Idan kuma mai fitar da ruwa ne sai a sa a gefen nonon ba a kan nonon ba, musamman in ana shayarwa. Idan kuma mai fitar da ƙulalai ne, ƙulu sama ko ƙulu ƙasa ko gefe, to wannan diddigar ita za a shafa nonon gaba ɗaya da shi. Ba wai lallai sai in za ki kwanta ba. Haka nan za ki iya sa, ba za ki sa brazier ba, ko ki sa wata riga, ko kuma in kina zaune ba matsala ma, ba abin da zai yi. So ana son ki yi wannan kamar sau uku kaɗai. In kika yi yau ba za ki ƙara yi ba sai an kwana 7 sai ki ƙara.
In kika yi, ba za ki ƙara yi ba sai kin kwana 7. Suka ce insha Allahu rabbi, kowane irin ciwon nono ne kika yi wannan amfani da shi, za ki ga nasara. So muna fatan za a gwada. Idan an gwada kuma an ga yayi, sai a sanar da al'umma annabi duk inda suke, su ma su gwada. Shi ne riban a kallo ɗin. Muna muku fatan alkhairi. A ma'assalam.